Wasu daga cikin al'umman da ke zaune a ƙauyen na Tudun Biri da ke cikin ƙaramar hukumar Igabi sun buƙaci gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, da ya tabbatar da duk abin da za a yi ma mutanen ƙauyen na Tudun Biri an ba su a hannayensu, sakamakon yadda abubuwa da dama da akan miƙa ma al'umman na Tudun Biri na tallafi baya kaiwa gare su. Malam Abdullahi Musa ne ya bayyana hakan a zantawanmu da shi a ƙauyen na Tudun Biri bayan shekara guda da harin kuskure na jirgin soji da aka kai a ƙauyen. Ya ce kuɗin da aka bada domin a ba matan da suka rasa 'ya'yansu a ƙauyen na Tudun Biri da dama ba a ba su ba, sai wasu aka kawo a matsayin mutanen ƙauyen na Tudun Biri.
Akwai abubuwan da suke faruwa ba ma zargi ba ne. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake ɗaga min hankali. Akwai kuɗaɗe wanda mai girma gwamna ya ce a ba matan aure. To wayannan kuɗaɗen, kowane mutum idan ka kasa wayannan kuɗaɗen kashi uku, to mata na Tudun Biri ba su samu kashi ɗaya ba, duk da kuma su ne suka rasa 'ya'yansu.
To wannan abin ya yi min ciwo fiye da yadda kake tunani. Wasu ne can suka amfana, aka ɗauki sunansu aka kai da sunan matan Tudun Biri. To da wannan ne amfani da wannan dama na ce duk abin da mai girma gwamna zai tabbatar ya naɗa wakilai na gaskiya na amana, duk da yake yana da amana kuma yana da ƙoƙari, yana da jajircewa. Ina kira, ba rena mashi ba, ya ƙara jajircewa akan haka.
Duk abin da zai biyo baya ya tabbata an yi da mutanen garin, kuma ya tabbatar mutanen garin ne, especially gine-ginen da ake yi. Zai iya yiwuwa kana zaune a cikin garin kaga wani can shi ne ya mallaki gida a garin, kai baka da labari, banda irin wasu abubuwa duka wa'annan ba mu koma ta kansu ba. Amma dai wannan ne muke kira da mai girma gwamna ya sa ya daɗa sa ido sosai. Kuma ina amfani da wannan dama, ina so shi ma ya sa rana na musamman mu da abin ya shafa, ya zauna da mu, ya ji kokenmu, ya ji inda abin take, ya ji kuma inda matsaloli suke.
Shi ma Malam Adamu Umar, ɗaya ne daga cikin mazauna ƙauyen na Tudun Biri, ya bayyana akwai damuwar da ke damunsu domin ayyukan da aka bada a garin na Tudun Biri babu mutum ɗaya a ƙauyen da ke amfana da wannan aikin, sai wasu mutanen ake kawowa daga wasu wuraren.
To mu al'umma ne masu biyayya ga gwamnati. Mu ba ma so mu tada wani bore. Wasu su zo su ba mu shawarwari su ce ku je ku yi zanga-zanga, mu ce to ina za mu je mu yi zanga-zanga, wa za mu yi zanga-zanga? An kashe muku 'ya'yaye, an muku alƙawura amma babu. To haka muke zaune muna jira. Sannan ayyukan nan an ce za a neme mu a damƙa shi a hannunmu mu al'umman garin nan. To mun rasa suwaye ke yin aikin nan, ballantana wani ɗan garin nan ya amfana. Ba mu san suwaye ke yi ba. Leburanci ma ka je kai sai ka ji an ce a'a, ba kai bane a wurin, kuma kai sanadiyar rashin 'ya'yanka ake wannan abu. Wasu ake kawowa. Kuma an yi gargaɗi ga cewa mutanen Tudun Biri a neme su su yi aikin nan.
A ranar 3 ga watan Disamban 2023 ne jirgin saman soji maras matuƙi ya kai harin kuskure kan wasu da ke Maulidi, wanda akasarinsu mata ne da ƙananan yara a ƙauyen na Tudun Biri, wanda hakan ya yi sanadin mutuwan da dama daga.